Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na 54, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun gaya muku. Mun tsaya ne a inda muke ce muku tun da bikin ya gabato kullum sai Baby ta zo gidan da manyan ƙawayenta guda uku, ganin da gaske Khadija ba ta da ƙawaye kamar yadda ta ce da ita. Tare suke shirin komai da zuwa kasuwa. Babu wanda bai yaba da kayan lefen da Sudais ya haɗa wa Khadija ba. Abin ba a cewa komai, ya kashe mata kuɗi ba na wasa ba. Umma ma ta zuba kuɗi da yawa wajen gyara Khadija. Zuwa yanzu kam Khadija ta ƙara zama wata shiru-shiru da ita, har da rama da ta yi. Hakan bai wani damu Umma ba, sanin kowace amarya tana haɗuwa da irin wannan matsala. Tun da bikin ya ƙarato Sudais bai wani cika zuwa ba sai dai su yi waya. Hakan ya sa hankalin Khadija ya kwanta. Don ko ya zo ba ta jin za ta iya fita wajen shi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Momi ta gama haɗa gudunmawarta gaba ɗaya tana kallon Ali da ke zaune yana danna waya. Ta ce, Abu Turab, ko kai za ka taimaka ka kai don Allah. Sai a sannan ya ɗago yana kallonta. Momi ta zauna gefen gado ta ce, na fa ce ka cire ma kanka damuwa Abu Turab. Ƙaddara ce ta sa ba kai za ka auri Khadija ba. Ba ƙaddarar ku ba kenan kuma ba ka isa ka ja da yin Allah ba. Ga mijinta nan ka gani, to please ka ɗauke zuciyarka daga kanta. Ka samu mace kai ma ka yi aure. Ya sauke idonsa ƙasa cikin sanyin murya ya ce, amma ni Momi ai ban miki complain ba ko? Kina gani har kiranta na yi na mata Allah ya sanya alkhairi. Momi ta ce, ba complaining kai ba, amma na san gaba ɗaya hankalinka yana gare ta. Ga shi duk ka fita a hayyacinka. Ga shi nan kana neman jefa kanka cikin wani hali. Dama mutum na auren matar da ba tashi ba Aliyu, me yasa kake haka kamar ba cikakken musulmi ba? Ya kamata ka yi farin ciki da tsarin Allah. Wani murmushi ya ce, Momi ni fa ba complain nake ba. Kawai dai ina gaya miki gaskiya ne. Don Allah ki taimaka ki mata magana ta bar min yaron. Ta yi haƙuri ta bar sa a wajena. Kowane lokaci in tana son ta gan shi za a iya dinga kai mata shi ko kuma ya je ya dinga hutu a wajenta. Na san ba zan iya raba ta da ɗanta ba, amma ina son na cire shi ne daga cikin damuwa har duniya ta naɗe a gidan nan babu mai yi masa gori. Babu mai yi masa kallon ɗa ne da aka samu ba ta hanyar halak ba. Sannan babu mai takura mishi inda ta yi aure. In ta yi aure fa, ko zai samu abubuwan da na lissafa miki ba dai duka ba. Don haka please Mommy ki nusar da ita ta bar shi a gidan nan. Momi ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta kasa cewa komai. Duk yadda Momi ta so ta faɗi ma Khadija saƙon Ali da ta je gidan kasawa ta yi saboda kunya. Haka ta koma gida daga ƙarshe. Da Ali ya buƙaci ya ji me Khadija ta ce, ta kwantar da murya ta ce, Abu Turab ka bari kawai bayan biki sai a koma a yi maganan nan. Amma yanzu ana cikin farin ciki bai kamata mu kata ba. Za a ga kamar mun so kanmu da yawa. Kaga bayan biki sai a yi musu bayani, ina ga zai fi. Ya ce to shi kenan mom, na gode. Ta ce ina fatan dai ka ci abinci. Ya ce eh Momi na ci.
Daga haka ya miƙe ya nufi ƙofa, ta bi shi da kallo cike da tausayinsa har ya fita. Ta san dai cewa kawai juriya yake yi, amma abin yana taɓa shi sosai. Kuma ta ji daɗin yadda yake harkokinsa, duk da kana ganin shi ka san akwai damuwa sosai tattare da shi. Addu'a na yi masa cewar Allah ya fiddo masa da mace nan ba da jimawa ba, shi ma ya yi auren nan. Ana gobe ɗaurin aure aka zo har gida aka yi ma Khadija gyaran gashi da lalle. Gaba ɗaya duk wannan abin da ake ciki Baby da ƙawayenta na tare da ita. Yanzu kam shirin nata ya fara isar Umma ga rashin cin abinci. Duk ta yi mugun rama. Khadija na son sanin ko Khalil ya koma ko bai koma ba, amma ba ta san ta yaya za ta tambaya ba. A lokacin maganarsa na ƙarshe ya tsaya mata, wai zai mata abin da zai sa ta farin ciki na har abada. To me wannan bayan zuwan gobe? Bayan zuwa gobe tana gidansu Des. Gaskiya dai ya kamata ta yi magana da shi kafin gobe, amma ta kasa kiransa. Duk da ta ma kashe wayarta ta kar Sudais ya kira ta. A haka ne ta kwanta ranar cike da tunaninsa, tun daga ranar da ta fara ganin shi har zuwa yanzu. Ta yi wani murmushi ta gyara kwanciya ta lumshe ido tana fatan bacci ya ɗauke ta. Ko za ta samu sauƙin ciwon kan da take ji. Washegari tun da Sudais ya tashi yake ta kiran layin Khadija a kashe. Ga shi ba shi da lambar Baby, shi kuma ba zai iya kiran Umma ba. Yana zaune gefen gado misalin ƙarfe 8 Jidda ta shigo ɗakin. Tsaye ta yi a bakin ƙofa tana kallon shi tana murmushi ta ce, "Barka dai da ranar aure mai Aliyu." Ya ɗauke kai daga kallonta bai ce komai ba, wani murmushi ta kuma yi ta juya ta fita ɗakin. Miƙewa ya fita falo jin kamar ƙannensa da wasu 'yan uwansa da suka zo tun shekaran jiya sun fito falon. Kamar yadda ya zata haka ne, suna kicin suna nema ma kansu abin da za su ci. Tun da suka zo ko ruwa Jidda ba ta taɓa ɗebowa ta kawo musu ba, sai ma idan sun girka ta tafi ta ɗiba ta ci. Komawa ɗaki ya yi ya kwanta don sai bayan an sauko Juma'a ne ɗaurin auren. Tun da Khadija ta tashi take kukan da bata san dalilin shi ba. Baby ta yi lallashin har ta gaji, Umma tun tana tambayar ta kukan me take yi ta ƙi ba ta amsa ta fita harkarta. Gida ya cika fal da abokan arziki, Umma da 'yan uwanta da mutan garinsu. Babu wanda zai ce ba ita ta haifi Khadija ba. Yau dai Nani har da 'yan uwanta a gidan. Momi ma tun safe ta zo gidan da ƙawayenta guda biyu. Hajiyar su Sadiq ma da safe ta shigo gidan. Da ƙyar Khadija ne ta miƙe ta shirya bayan Umma ta yi mata faɗa. Ƙarfe 12 wata ƙawar Umma ta fita bayan gidan domin kiran Umma. Ba a ɗau lokaci ba Umma ta shigo falon don ce mata ta yi wasu baƙi sun shigo kuma cewa suka yi uwar amarya suke nema. Kallo Jidda da ƙawayenta su kusan biyar kawai Umma ke yi don ba ta taɓa ganin su ba. Jidda na murmushi ta ce, "Ke ce uwar amarya mama?" Umma ta ce, "Ni ce, daga ina haka?" Jidda ta ce, "Ƙawayenta ne mu, mun taɓa Islamiyya da ɗaya mama." Da mamaki Umma ke kallon su don Khadija ba ta taɓa labarin ta yi ƙawaye a Islamiyya ba. Sannan ga wani irin ɗaurin ɗankwali na ture ka ga fitina da suka yi gaba ɗaya. Sun cakare cikin ankon Super Wax gaba ɗayansu. Ita Jidda irin make-up ɗin nan ta yi sai ka rantse ita ce amarya. Umma ta yi ƙarfin halin cewa, "To sannunku da zuwa." Jidda na murmushi har da rintsawa ta ce, "Mun gode mama, to ina amaryar take?" Umma ta sa 'yar wata ƙawarta ta kai su ɗakin da su Khadija suke. Yarinyar na gaba suna biye da ita har suka shiga ɗakin. Khadija na zaune tare da Baby da ƙawayenta sai jujjuya wainar shinkafar da Momi ta kawo mata ta ci ganin bata ci komai ba tun safe. Su kuma su Baby suna ta make-up tun da ita har rantsuwa ta yi ba za ta yi ba.
Tunda su Jidda suka shigo, Khadija da su Baby ke kallon su. Jidda na murmushi tana kallon Baby ta ce, "Amarya, sannu." Baby na musu wani irin kallo ta nuna Khadija ta ce, "Kun yi kuskure, ga amaryar can a zaune." Daga haka ta ɗauke kai ta ci gaba da shafa foda ɗinta. Don ko kaɗan ji ta yi gaba ɗaya Jidda da ƙawayen nasu ba su mata ba. Khadija dai sai kallon su take ko ƙiftawa babu. Jidda ta iso kusa da ita ta ce, "Ke ce Khadija? Amira kuma Ummu Shirim ko?" Khadija ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa. Bata ce da ya yi komai ba, tana ta kallonta. Jidda ta yi wata dariya tana kallonta da kyau ta ce, "Ke ce ke shirin shigowa gidan barista a matsayin matarsa ta biyu ko?" Khadija ta haɗiye abu da ƙyar, still ta kasa ce mata komai. Zuwa lokacin kam ta fara ɗagowa ce ke tsaye a gabanta, ko tantama babu matar barista ce. Baby ta miƙe ta ce, "Ke malama, an ce miki gidan rediyo ne nan wannan tambayoyin da ke jefo mata ba?" Jidda ta yi mata wani matsiyacin kallo ta ɗaga mata hannu ta ce, "Dakata Hajiya, ban yi da ke ba, ki zama 'yar kallo a nan." Jidda ta yi mata wani matsiyacin kallo ta ɗaga mata hannu ta ce, "Dakata Hajiya, ban yi da ke ba, ki zama 'yar kallo a nan, ja gefe ki tsaya kawai." Daga haka ta mayar da dubanta kan Khadija tana mata wani mugun kallo ta ce, "Wato tsaurin idonki ya kai har ki rasa wadda za ki maƙale ma ya aure ki sai mijina barista Aliyu Sudes ko?" Tuni hawaye ya kawo idon Khadija, duk jikinta ya yi sanyi. Jidda ta fashe da dariya ta juya tana kallon ƙawayenta tana nuna Khadija ta ce, "Don Allah wace ce a zaune a nan?" Kamar haɗin baki suka ce, "Karuwa." Jidda ta ce da ta yi me? A tare suka sake cewa, "Cikin shege." Tuni duk mutanen da ke falon suka yo ɗaki da sauri jin hayaniya a ɗaki. Jidda na kallon Khadija da kyau ta ce, "To don kaza kazanki, in har kin haifi cikin uwarki da ubanki ki yi kuskuren shigowa gidan Aliyu yau. Ke dan fitsara ki gama yawon karuwanci a gidan aiki, ki haifi tagwaye sannan daga mijina ya taimake ki sai ki maƙale mishi. Daga taimako ko? Har yana ikirarin tausayinki da yake kaɗai yasa zai aure ki ba wani abu ba. Kin zata ba don uban tausayin da Allah ya zuba mashi ba, zai ce zai aure ki ne bayan ya san ke wace ce? To bari ki ji, babu komai naki da ban sani ba. Duk sirrinki yana tafin hannuna. Babu abin da Aliyu ya ɓoye min game da ke. Tunda mijina ne shi dan baya komai sai ya yi shawara da ni. Da farko na zata abin arziki ne, bayan ya bani labarin ki na amince ya aure ki don ya rufa miki ke da shegunki asiri. Amma kawai daga baya tun ba ki shigo gidan ba na fara ganin canji. Wato kin fara shanye min miji sai yanda kika yi da shi ko? Daga na amince mishi ya aure ki ya rufa miki asiri ko? To wallahi kin yi kaɗan. Yau zan ga ta yadda za a yi auren nan da ɗan gidanku. Sai dai ki koma ki ci gaba da karuwancin naki. Baby bata san lokacin da ta miƙe ta cakumo ta ba ta makure ta. Kankace faɗa ya kauraye tsakanin Jidda, Baby da ƙawayen Jidda. Friend ɗin Baby ne suka shiga, da ƙyar mutane suka yi mutuwar tsaye a falon suka raba faɗan. Khadija ta haɗe kai da gwiwa jin numfashinta na sama ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa daga gun da take zaune. Jidda ba irin zagi da cin mutunci da gorin da bata yi mata ba, ƙawayenta na taya ta. Har Umma sai da suka zaga. Baby ma bakinta bai mutu ba, da ƙyar aka fidda su ɗakin ana Allah ya wadaran Jidda. Sai a sannan hawaye ya dinga zubowa Baby, ta ji tausayin Khadija sosai. Duk jikinta ya yi sanyi. Umma kam zaunawa ta yi, ita ma hawayen na sauko mata ta kasa cewa komai. Momi kanta tsaye ta rasa abin cewa, duk jikinta ya yi sanyi. Wata ƙawar Umma ta durƙusa ta ɗago kan Khadija a hankali cike da tausayinta. Hawaye ne ke zuba a idonta kamar an buɗe lalataccen famfo. Baby ta durƙusa kusa da ita, ita ma hawayen na zubo mata, ta rasa abin da za ta ce mata.
Khadija ta kamo hannunta cikin rawar murya ta ce, "Wannan ni laifina ne, fyaɗe fa aka yi min, amma kuma yanzu laifin ya dawo gaba ɗaya nawa, ana cewa ‘ya'yana shegu. Dama maraici haka yake." Kasa ci gaba ta yi ta fashe da kuka sosai tana girgiza kai a raunace ta ce, "Na gode wa Allah da ƙaddarata ta kasance a haka. Irin tawa ƙaddarar kenan kuma na amsa hannu bibbiyu. Amma me yasa mutane ba za su yi la'akari da ni ba? Ni ban so ma kaina haka ba, Allah ne ya ƙaddara mu. Amma ya zan yi baby? Dole in gode masa. Ban taɓa karuwanci ba amma sun ce min karuwa. Ban san Sudes ba zai iya riƙe min sirrina ba, ya ci amanata." Miƙewa baby ta yi ta ɗau wayar Khadija ta fice daga ɗakin. Ta kunna ta shiga neman layin Sudes. Ba ta yi wahalar ganin lambar ba don barista ta yi masa saving da shi. Tana dialing ba a ɗau lokaci ba ya ɗauka cike da damuwa ya ce, "Me yasa kika kashe wayarki, Amira?" Baby ta katse shi a zuciyarta na tafarfasa ta ce, "Malam, dama ka san ba za ka iya riƙe sirri ba, ka sai ka auri Khadija. Dama kai ɗin mijinta ce ne sai yadda mahaukaciyar jahilar matarka ta yi da kai." Kasa cewa komai Sudais ya yi da farko don gaba ɗaya ya rasa me zai ce. Can cike da ƙarfin hali ya ce, "Wace ce wannan?" A mugun fusace ta ce, "Ba lallai ka ji wace ce ba. Wallahi ka ci amanar Khadija, ka zalunce ta. Ina baka shawara da ka janye batun aurenta. Ka je jahilar matarka ta ishe ka, kuma sai Allah ya saka mata." Tana kaiwa nan ne ta fashe da kuka sosai ta ci gaba. "Na ga ba ita ta zubar ma kanta wannan ƙaddarar ba. Har za ka zaunar da wacce za su zauna a matsayin kishiyoyi ka tsara mata komai na rayuwarta daga farko har ƙarshe. Ta zo har gidan biki ta yi mata tonon silili ta gaya mata sa ranta. Ta yi mata cin mutunci da cin fuska, ta yi mata gori." Katse wayar Sudes ya yi kansa na juya mishi ya miƙe daga zaunen da yake ya fito falo. Ya kusa minti 15 a tsaye sai ga Jidda da ƙawayenta sun shigo falon. Ya taka har gabanta ya sauke mata tagwayen maruka guda uku. Yana kallonta da jajayen idanuwansa ya ce, "Na sake ki, saki ɗaya Jidda." A hankali Khadija ta buɗe idanuwanta ta sauke a kan Khalil da ke zaune gefenta. Aliyu na tsaye daga gefensa. Umma ta taho gunta da sauri ganin za ta miƙe zaune ta riƙe ta da damuwa ta ce, "Sannu Khadija, ya kike jin jikin naki?" Ƙirjinta kawai ta nuna ma Umma, hawaye na zubo mata. Umma ta yi ƙasa da murya a sanyaye ta ce, "Zai daina insha Allah, ki zama jaruma 'yata." Baby da ke tsaye a gefe ɗaya ta ƙaraso ta zauna kusa da ita tana kallonta. Ta kamo hannunta rasa abin da za ta ce mata ta yi lokaci ɗaya ita ma hawaye ya kawo idonta. Khalil ya miƙe ya fita a ward ɗin sai gashi sun dawo tare da likita. Juyawa Aliyu ya yi ya fita, likitan ya gama duba ta suka fita tare da Khalil zuwa ofis ɗin shi. A sanyaye Umma ta ce, "Kin dai ji abin da likitan ya ce maki, kar ki sake kukan nan don Allah saboda lalurarki." Khadija ba ta ce komai ba ta kai hannu tana share hawayen idonta. Buɗe ƙofar ward ɗin aka yi, Sudes ya shigo tsaye a nan bakin ƙofar yana kallonta. A hankali Umma ta ɗauke kanta daga kallon da take mishi. Baby ta haɗe rai kamar ba ta taɓa dariya ba tunda Khadija ta kalle shi sau ɗaya. Ba ta sake yarda ta ɗago ba, hawaye ya dinga zuba a idonta. Ya iso har kusa da ita da ƙyar ne ya tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, "Amira." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ina roƙonka ka rabu da ni please Aliyu, ka tafi. Zuciyata zafi take min idan na ganka. Ka yi haƙuri ka wuce ka bar ni na huta." Cikin matsanancin kuka ta ƙare magana, yana mata wani kallo ya ce, "Amma in har maganganun da Jidda ta faɗa miki sun yi tasiri a zuciyarki ba ki min adalci ba Amira. Shekara 2 ina ɓoye wa mahaifiyata, na ajiye ki a gidana ko da kuskure ban taɓa sanar da ita ba. Ban taɓa tona miki asiri ba. Hatta abokaina banda Yusuf babu wanda ya san labarinki. Sai a yanzu kike tunanin zan fallasa sirrinki, kuma in rasa wacce zan faɗa ma sai matata. Da ko kaɗan ba daɗin zama nake yi da ita ba. Yaushe na zama shashasha har haka? Ya girgiza kai cikin ɓacin rai ya ce, "Ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba. Na san ke mai faɗa wasu cewar makirci ta zo ta yi wasa da gidanku ne. Amma shi kenan, ai ban yi kuskure ba." Kasa ci gaba ya juya ya fice daga ward ɗin. Khadija ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka kamar an aiko ta. Baby dai ta kasa cewa komai, duk jikinta ya yi sanyi sosai. Umma ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Baby ta ce, "Ina fatan kin ji magana ta ya fito ko? Ni na san makirci ne kawai na mace. Na san ba zai taɓa yin haka ba. Ba zai zaunar da ita ya yi mata tsarin da ta zo ta yi ba. Kawai dai ta yi wasa da shi ne saboda kishi." Umma na magana tana goge hawayen da ke zuba a idonta, ta ji tausayin sosai sosai. "Khadija, idan kika ce kin fasa auren shi kamar yadda kika yi ikirari, to kuwa tabbas kin yi butulci, ba ki kyauta mishi ba, kuma kin nuna ta ci nasara kenan matar tashi." Khadija ta ɗago cikin kuka ta ce, "Wayyo Umma, kashe ni za ta yi a gidan nan. Ba zan iya auren mata ba zan iya aura ba ni dai. Ku rufa min asiri Umma, kin ji yadda zuciyata ke min ciwo. Na haƙura da auren gaba ɗaya. Na gwammace na mutu ba tare da na yi aure ba." Rungume ta Umma ta yi ta ce, "Ba abin da za a fasa ‘yata, kuma ta yi kaɗan ta kashe ki. Sai mun tabbatar da cewa ta amshi laifinta. Ta zo ta yi mishi sharri kawai don ki ce kin fasa. To za a nuna mata iyakarta insha Allah sai kin aure shi. Sai in Allah ya yi shi ɗin ba mijinki ba ne dama. Amma babu abin da za a fasa." Tunda Sudais ya fita a ward ɗin ya tafi kan wani kujera a waje. Ya zauna ya jinginar da kai ya lumshe ido. Gaba ɗaya ya rasa me zai yi saboda tsabar baƙin ciki. Bai taɓa tunanin makircin Jidda ya kai haka ba. Ya rasa gane inda ta samu labarin Khadija. Ya san Yusuf ba zai faɗa mata ba. Bayan haka ta ina ma za su yi communicating bayan ba ta da lambar shi, ba shi da nata? Babu abin da ya ƙara sanyaya masa jiki sai yadda Khadija da gaba ɗaya mutane gaba ɗaya ta yarda da abin da Jidda ta je ta faɗa. Ai ita mai ce ma mutane sharri Jidda ke masa ne, amma kuma ta yarda da ita. Khalil da ke jingine da motarsa yana ta kallon shi, tausayi ya bashi sosai, ya san me yake ji. Khalil ya fi minti 5 yana jinjina ƙwarewar matar Sudais a fannin iya gulma da makirci. A hankali ya taka ya isa har inda yake ya zauna gefen shi. Sudais ya buɗe ido a hankali jin mutum a gefen shi. Khalil ya cire gilas ɗin idanuwan shi. Ya ƙasa da murya ya ce, "Tabbas na san kana jin zafi." Sudais na kallon shi da idanuwansa da suka sauya launi, cikin sanyin murya ya ce, "Tabbas kuwa Dr. Ayman." Khalil na kallon shi ya gyara kai ya ce, "Eh." Gyara zama Sudais ya yana duban shi ya fara magana cikin sanyi. Umma ce ta fito harabar hospital ɗin bayan kusan minti 15. Duk iya kalle-kallenta ba ta hango kowannensu a nan ba, hakan ya sa ta koma ciki don ɗauko wayarta. Sudais ya dinga kallon Khalil da ya shiru idonsa a ƙasa. Sudais ya ce, "Kar ka manta na tambaye ka kafin na yanke wannan shawara, Doctor. Ka gaya min gaskiyar abin da ke ranka." Sai a sannan Khalil ya ɗago yana kallon shi. Ɗan murmushin ƙarfin hali ya ce, "Tabbas haka ne." Bayan 'yan sakanni a hankali ya ce, "Eh barista, maybe hakan ita ce shawara ta daidai." Sudais na kallon shi ya ce, "Maybe." Khalil ya shafa kansa ya ce, "Gaskiya ne, hakan ma ya yi." A sanyaye ya ƙare magana. Sudais ya kalli wayar shi da ke ƙara, ya ga Umma ce ke kiran shi. Ɗauka ya kai kunne ya yi sallama. Umma ta ce, "Kana ji na barista?"
Babu abin fa da za a fasa. Kar ka bari wannan shirin da aka yi ya ɓata muku lamari. Idan har kana son Khadija da gaske ka tafi. Lokacin ana sakowa daga masallaci za a ɗaura auren, ba abin da za a fasa insha Allah. A hankali ya ce, "To Umma, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Ta ce, "Amin." Katse wayar yayi yana kallon Khalil da ke kallon shi. Shi ma duk ya ji mai Umma ta ce. A tare suka miƙe, Sudais na kallon agogon hannun shi. Tunda aka sauko daga masallaci gaban Sudais ke faɗuwa, ya rasa wannan shawara da ya yanke mai kyau ce ko mara kyau ce. Khalil da ke gefen shi na lura da shi, a hankali ya matsa kusa da shi sosai. Ya ce, "Wannan ba shawara ce mai kyau wacce ma ta fi kyau. Saboda wasu dalilai." Sudais ya kalle shi ya murmushi bai dai ce komai ba. Can ya kalli Khadija ya ce, Can ya kalli Khalil ya ce, "Kana da lambar Dr. Aliyu kuwa? Ban gan shi ba." Katse shi Khalil ya yana ‘yar dariya ya ce, "Ai yana kishi ne, kana tunanin za ka gan shi a nan ne?" Murmushi kawai barista ya yi. Khalil ya fito da wayar shi ya nemo masa namba Aliyu ya miƙa masa. Dialing namba Sudais ya yi ya kai kunne, ba a ɗau lokaci ba aka ɗauka. Sudais ya ce, "Barista Aliyu ne. Ban ganka a masallaci ba, ko ba ka so ka zama shaidar aure ne?" Aliyu ya murmushi ya ce, "Ba haka ba ne, ina kusa ai barista. Na zaci zan ganka ne daga inda nake, amma kuma ban ganka ba. Idan abin farin ciki ai ya samu ɗan uwa musulmi, ina taya shi murna, idan kuma haka ne, ina taya shi baƙin ciki." Hango shi Sudais ya yi tsaye a ɗan nesa da su, tare da Salim da wasu friend ɗin shi. Sudais ya katse wayarsa yana murmushi, Ali ya ƙaraso ya ba shi hannu, Sudais ya miƙa mishi nashi. Sannan Ali ya miƙa Khalil ma. Khalil ya cire gilas ɗin idanuwan shi ya ba shi nasa hannu. A can asibiti kuwa, bayan an ma Khadija allurai aka ba ta magunguna aka sallamo su suka koma gida. Har sannan hawaye yake tsaya mata. Babu abin da aka fasa na biki a gidan kamar yadda Umma ta ce, don kamar ma ba a yi komai ba, sai dai amarya ba ta da lafiya, musamman da ta san yanzu ma an riga an ɗaura aure. Shayi Umma ta sa bebi ta bata ta sha ta kwanta, nan da nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Nur Alhayat, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.